وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Laraba, ta Talata, ta Litinin afwan. Wannan rana ta Litinin da muke ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Imam Tahawi, Abu Ja'far Tahawi rahmatullahi ta'ala alai, Allah ya gafarta masa. Wanda yau shine majalisin mu na 10 ne? Majalisi na tara ko? Yau shine majalisi na tara. Inda za mu tashi kuma shine faɗin malam, wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi ghiyatan li ummatihi haqqun. An ga wajen ba? Nan ne za mu tashi. Wal hawdu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi ghiyatan li ummatihi haqqun. Sannan wash-shafa'atu allati dakharaha lahum haqqun kama ruwaya fil akhbar. Shine gurin da za mu tashi. Sannan wannan gaba guda biyu ina ga su ne karatunmu na yau gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Malam bayan ya gaya mana an yi annabi, an yi Isra'i da Miraji da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da abubuwa da suka faru, da abun mamaki da abubuwan al'ajabi wanda suke tabbatar da Qur'ani gaskiya ne, annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Aka masa wahayi, aka aiko shi da abin da aka aiko shi a wannan tafiya din, ya gano abun al'ajabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa sallallahu alaihi wasallam fil akhirati wal ula. Duk inda aka je annabi ko aka yi bayanin sa, in an zo ƙarshe sai a yi masa salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yau, tunda wancan satin da ya muna magana ne kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqida ta Ahlus sunna kuma game da abubuwan da suka shafi annabi sallallahu alaihi wasallam wa'inda ba a gani ba, su ne asalin aqida dama. Mun yi maganar Isra'i da Miraji, ba mu san su ba, ba mu gan su ba, amma an ba mu labari, amma mun gaskata. To yau kuma sai malam ya ce mana wal haudu, taska, ƙorama, ruwa, alladhi akramahu Allah ta'ala bihi, wanda annabi Allah ya girmama Allah da shi, ziyatan li ummatihi, wanda shayarwa ne ga al'ummansa, al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wanda suka bi shi, suka riki sunna, ran kiyama za su shata, duk wanda ya shata kuma har abada ba zai ishi ruwa ba. Haqqun, wannan al'amarin gaskiya ne, mun gaskata. Hadhihi aqidatuna min jumlati ma ya'taqiduhu Ahlus sunnati wal jama'a, shine abin da ya inganta na wannan labari din na al'amuran ranar tashin alkiyama wanda ba mu gansu ba, da kuma abin da zai faru ranar tashin alkiyama. A cikinsu akwai wannan alhaudu din. Alhaudu shine taska, ƙorama, wata ƙorama ta ruwa, ita ce dai wanda ake cewa inna atainaka alkautsara. A bisa saɓani na malamai, wasu malamai suna ganin atainaka alkhairal kathira shine alkautsar, wasu kuma suna ga wannan alhaudu din, wannan ruwan ƙoraman da za a zo a sha ruwa, ita ce dai alkautsar din, wanda a gaba za mu dan tattauna a kanta. To wannan nabi, wannan alhaudu din, ruwa, ƙorama, taska, katuwa mai abin sha. Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam akhbarana lahu anna lahu hawda. Annabi da kansa ya ba mu labari cewa yana da wannan ƙorama din. Ba mu gani ba, amma mun gaskata shi, mun gaskata shi. Ranar tashin alkiyama, a dandalin taron alkiyama, shi da mabiyansa waɗanda suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su taho bakin wannan guri din, za su sha wannan. Duk wanda ya kurba ɗaya, duk wanda ya kurba ɗaya, to bayan wannan kurban har abadin abada ba zai sake jin kishirwa ba. Allah ka sa muna ciki. Me yasa za a yi mana wannan gata din?
Saboda ran tashin kiyama ranar masifa ce da bala'i. Ana cikin tashin hankali, ana cikin zafi mai tsanani. Saboda masifar zafi baka san waye a gabanka ba. Kana tsirara amma baka san kai a halin da kake ba. Na gabanka da yake tsirara baka san a halin da yake ciki ba. Ba wanda ya sani. To za a samu yunwa, ai ishirwa mai tsanani. Ishirwa mai tsanani. Wannan ishirwa din kowa sai ya ji ta. To Allah subhanahu wataala sai ya saka wannan ruwa din, taska abin nan korama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Annabi zai shayar da mabiyansa. Kamar yadda muka sani, ruwan da Ubangiji yake saukarwa al-ghauz, al-ghaiz, ko ruwan da ake saukarwa da ƙasa daga sama, daga sama yana rayar da me? Ƙasa. In aka yi ruwan sama sai ƙasa ta rayu. Ko? To ita ma wannan taska abin nan ƙorama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shayar da bayinsa daga cikin wannan bala'i da suke ciki, su samu nagartacciyar rayuwa a lokacin da kowa yake shan wahala. Shi wannan ƙorama ɗin shine matattarar ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin sifanta, ya sifanta mana ita, yake cewa ƙorama ce mai girma, tsawonta tafiyan wata guda, faɗinta tafiyan wata guda, square meter ne, square meter ne. Wata guda ba irin kirgen naka fa na duniya ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne na kirgen ku. Kwana ɗaya. To sai an yi tafiyan wata. Tana da kofuna. Kofunanta adadin su adadin taurarin sama. Adadin taurarin sama. Ga geographer a gaban mu. Yawa ya suke? Billions. Billions. Ai ya ba lissafin ku ne wannan. Allahu a'lamu bi adadiha. Allah kawai shine ya san yawan adadinta. To kofunan da za a sha ruwa adadin su adadin taurarin sama. Sannan duk wanda ya sha kurba ɗaya ba zai ishi ruwa ba har abada. Ruwanta fari ne das, ya fi nono fari. Zaƙinsa ya fi zuma. Wannan ana baka da abin da ka san ya fi zaƙi ne. Wannan an baka da abin da ya fi zaƙi ne aka baka misali da shi. Ka san kowa abin da ya fi daɗi da shi ake masa misali. Tangalu da tula da wajawa kun san suna wasa ko? Suna wasa tsakaninsu. Da kuma Hausawa da suke yankinsu suna wasa da juna. Wai tula ne ana sifanta masa aljanna. Muka ce aljanna akwai daɗi. Akwai abubuwan jin daɗi a cikin aljanna. Kai, daɗin aljanna ai ba a iya sifantawa. Sai shine tula yake tambaya, wai ta kai karago daɗi? Wai kaman karago ko? Saboda shi kan ai kayansa ne, yana daga cikin abin da yake girmama shi. Kamar ba Fulatani ne a ce masa mai shi kuma biredi da kosai. Ibn Fulatani ita sai ce ko kuma cincin, sai ya kai cincin. Babarbare kuma kamar za su sifanta masa aljanna a ce kamar burabusko. Ba alaga tawala kai dan Bafulatani ne ka taba su ko karama. Ai barbare yana da manyan abinci da sun fi wannan. Da saboda haka yanzu kai abin da aka fi ka fi ganin in ana neman zaki a sifanta ka da shi, sai Annabi ya ce maka kaman zuma. Fari abu in kana so ka ga fari tas, sai ka ce kamar nono. Bahaushe mai na aiki da wannan aiko, ta fi nono fari. To haka yake, hadisi ne na Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana cewa ranar tashin alkiyama haka za a zo zuga guda, zuga, duk al'ummarsa sai sun biyo shi bayan. Musulmai duk za a biyo shi. Daga an zo gurin za a yi screening.
Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Za a yi screening, ba kowa ne zai sha ba. Sai kaga an ce wuce, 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 Alhaji Taju wuce, Alhaji Salisu wuce, Alhaji Wani wuce. Haka za ta cewa je ka, je ka. Sai kaga wasu an zo ana dukan su, ana koran su, ana ce ican ba za ka sha ba, ican. Annabi sallallahu alaihi hankalin sa ya tashi, hankalin annabi ya tashi, ya ce ya Rab, ya Ubangiji, ummati, ummati, su ma fa al'ummata ne, al'ummata ne, ya za a kora min su? Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah sai mayar wa annabi amsa, ya ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ai bayan baka nan baka san bid'o'in da suka yi ba, sun kirkiro abubuwa da yawa. Su ne masu raya babban dare, a tashi ayi sallah nafila raka'a 100, ake ambatan sura raka'a ɗaya, a karanta qul huwallahu 80, a ce akwai sujjada bakwai, a ce wallahu ghalibun ala amri za a karanta sau kaza. Sun zo sun kirkiro bidiyoyi, sun nuna kai sun fika ma, kai sun nuna kamar baka yi sanda sako ba ma, kai abin da Allah ya aiko ka ka rage. Sai suka kirkiro sabon addini, suka zo da maulidinka, suka zo da maulidin shehunai, aka zo da wasu irin kalolin ibadu da wasu ibadu masu taku. Yan bidiya kenan, su za a kora. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam daga an gaya masa haka, ai sun bata bayanka, sai a ce suhukan wa bu'dan liman baddala wa ghayyar. Sai a ce a kora, a watsa, a tarwatsa duk wanda bayan ka rasu, bayan baka nan ya canja addini, ya kawo ƙari, a kore su, a kore su, a kore su. Wannan hadisin yana Bukhari, yana Muslim. Duk ɗan bid'a batattu ba za su sha taskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke riƙe da sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tsaya inda ya tsaya, ba su wuce inda ya tsaye da su ba, ba su kirkiro abin da bai fada ba. Domin annabi iya inda ya tsaya ake tsayawa, har a lafuza iya inda ya tsaya ake. In ya ce maka ga yadda za ka yi addu'a, to haka ake so ka riƙe ta. Sai dai gurin da aka baka addu'an a ɓoye, a bayyana, abin nan a buɗe. Mutum ya iya ƙoƙari kada zama ɗan bid'a. Al'amari ka iya ƙoƙari. Abu biyu, shirka da bid'a, suna hana mutum rahamar Allah ranar tashin alkiyama, ka shiga bala'i. To kuma yadda muka faɗa, wannan ƙorama na annabi sallallahu alaihi wasallam shine dai wanda Allah subhanahu wataala yake cewa inna a'tainaka al-kautsar, shine al-haud. Duk da cewa wasu malamai suna fassara al-kautsar da al-khairul kathir, inna a'tainaka al-kautsar ay a'tainaka al-khairal kathir. To wala shak, ay al-haud ma al-khairul kathir. So da wal haud min al-kautsar, in har an ɗauke shi abin nan khairul kathir din ne, domin alkhairi ne ga al'ummansa. Wannan shine haudun nabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne mu yi imani da shi. Annabi ya ba mu labari, mu ce eh mun yadda akwai shi kuma za mu sha shi, baka gan shi baka gaskata shi. Wannan ita ce aqida, kuma mutum yayi riko da shi. Na'am, sai malam yake cewa shafa'atu, mun je gaba ta gaba ko? Washafa'atu allati dakharaha lahum haqqun, ceto wanda Ubangiji ya tanade ta, ya ajiye ta wa al'ummar sa shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haqqun, gaskiya ne, kama ruya fil akhbari, kamar yadda suka zo a cikin hadisai masu yawa. Akwai hadisin shafa'a wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim. Imam al-Bukhari ta wurare da yawa, wajen waje guda biyar, wajen guda huɗu, 3,000 da wani abu, da 4,000 da wani abu, da 7,000 da wani abu. Haka Imam Muslim a wasu wurare shi ma ya kawo ta. To wannan ita ce shafa'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ash-shafa'atu aidan min masail al-aqidati muhimma, tana daga cikin mas'aloli na aqida manya manya. Wannan shafa'a ce iddakharaha Allahu li ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lil umma kullaha, da dukkan al'umma, da dukkan al'umma an keɓance wannan shafa'a. Amma wa zai yi ta? Annabin ne shi kaɗai zai yi ta, wanda zai mutanen duniya gaba ɗaya. Mun gane fassarar wa shafa'atu allati iddakharaha lahum, ceton da aka tanade ta Wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lahum, ga al'ummar duniya gaba ɗaya, don a nuna musu falalan annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan annabawa. Haqqun, gaskiya ce. Kama ruwa fil akhbar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Shafa'a, ceto ranar tashin alkiyama. Mutane akan ceto ranar tashin alkiyama sun kasu kashi-kashi. Me yasa galibi ake maganar ceto ake kawo ta a cikin babin aqida? Na farko, daga cikin abu ne na gaibu wanda mu gan shi ba. Na biyu, akwai mutanen da sun bata a cikin ta, wasu sun wuce gona da iri, wasu sun yi sakaci. Ahli sunna kuma sun tsaya tsaka tsakiya. Mun gane ko? Yawwa, akwai mutanen da sun bata a wajen tabbatar da ceto, akwai wanda sun wuce gona da iri wajen tabbatar da ceto, akwai wanda kuma su ne tsaka-tsaki, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Mutanen da suka wuce gona da iri a harkar ceto su ne mushrikai da 'yan bid'a. Sun wuce gona da iri akan harkar ceto ta yadda suka zama suna neman ceto daga wajen matattu, daga kabarurruka, daga gumaka, kafirai kenan, da bishiyoyi da duwar watsu da gurare. Ana neman ceto daga wannan gurin, mutum ya je kan kabari, kamar yadda kuke gani a TV, a wayoyinku, social media, ka ga tafi kaulaha ana dawafi kan kabarin wani shehi, ana daga hannu ana neman igasa, ana neman biyan buƙata, ana danganta masa kalmomin da ran kiyama ya ji ta, ran kiyama ya zama ya tsaya a gabanka, a ce maka shehu wani zai maka kaza, shehu wani zai taimake ka, kabari wani akwai lokacin ziyaransa, akwai taku da zaka yi a kabarin waliyi wani, wannan tattakin da zaka yi in kai sun kai bakwai, ranar kiyama zaka shiga cikin kaza ɗinsa, a duniya zaka samu kaza, za a samu ceton kaza. Wannan shirka ce da kafirci da bata. To wannan an wuce gona da iri akan wannan ceto din, kuma mun san waɗanda suke da irin waɗannan, muna tare da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kafirai kuma dama ka san nasu ai, kafirai nasu ai a fili ne shi kan ko suna sujada wa gunki, suna sujada wa rana, suna sujada wa saniya, suna sujada wa abubuwan da Ubangiji ne ya halitta, suna cewa Annabi Isa Allah ne, suna cewa Uzairu Allah ne. To da su da waɗanda suke zuwa kan kabari da riƙe wani shehi, da riƙe wani waliyi, da cewa su ne masu cetonsu. Har ma akwai, kamar yadda Shehu Bakari ya kawo, akwai wanda zai zo da aljife mai riga mai aljihu 7,000 ko nawa ne ko nawa, wanda zai saka mutane ya wuce da shi gaban Allah, Allah ma bai gani bai kai su aljanna. La ilaha illallah. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautawa kuma bayan Allah abin da ba zai amfana da su ba balle ya cutar da su, shi ma ba zai amfana da kansa ba balle ya cutar da kansa. Ina ba da misali da yawa. Yar gidan Shehu Ibrahim Yasi ta fito tana ta tsinuwa, tana ta faɗa, ana cin mutuncin mahaifinta, ana danganta masa abin da ba haka ba ne. Su duk abin da ake na shirkoki ba haka babansu ya karantar da su ba. Tana faɗan haka, Allahu alam. To yanzu Shehu Yasi idan zai amfanar da kansa, me yasa ya rasu? Me yasa ya mutu? Me yasa da bai da lafiya ya tafi London neman magani? Ya dace mutanen su yi su a tsaya a kula da kyau. Duk wanda zai kira shi in ya zo faɗuwa, shi Shehu Inyasi ya gausu, ka masa adalci mana. Ko shi ya ce ka yi, ai ka san dai ba zai iya maka ba. Balle ma 'ya'yansa sun ce ba shi ba ne ko? Wataƙila abin da aka gani a littafinsa in ma haka ne, wataƙila ko ba za ka kira shi ba, bai dace ka kira shi ba, ba zai iya ba, shi ma bai yi wa kansa ba. Mun san lokacin da ake ba da labari ko za a tafi da shi London, a je a masa magani, a duba likitoci, wata likitocin nan ma ba ma musulmai ba ne. To kuma kai kana nema ya maka? Haka akwai kuskure, akwai kuskure a ciki. In ka tambaye su, ya ba na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ai muna neman kusanci ne da su zuwa wajen Allah. Ma na'buduhum, kaga kenan bauta musu suke yi, liqarribuna ila Allah zulfa. Wannan su ne wanda ake neman ceto, ceto da ba shi da amfani, wanda an wuce gona da iri. Sai ceto mutane kashi na biyu, su kuma Sun sassauta a harkar ceton nan, suka walakanta ceto. Sun yi wuce gona wajen kore ceton. Kaga Ahlus sunna irin wannan ceton sun ce babu shi, saboda ba wanda suka cancanci a ce za a nemi ceton su ba ne na cikin kabari da sauransu. Wannan kuma suka ce babu ma ceton. Galat fi nafi shafa'a, suka kore ceto din. Kamar wa? Kamar Mu'tazila da Khawarij. Al-Khawarij wal Mu'tazila suka ce dukkan mutanen da suka aikata kaba'ir, duk mutum da ya mutu yana da manya-manyan zunubai, to shi babu ceto tattare da shi, ba za a shiga ceto ba. Suka ƙaryata, suka musanta hadisai da sun kai haddu tawatur na cewa ahlul kaba'ir Allah subhanahu wataala zai ba da daman a cece su, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci wasu, mala'iku za su yi ceto, waliyan Allah za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto, amma za mu zo mu faɗa da wani sharaɗi za a yi. Ɗanka zai maka ceto, wanda ‘ya'yansa ƙanana suka rasu ba su balaga ba, su ma za su yi ceto. Duka wannan ceton akwai shi, hasi akwai shi. Mun gane? To wannan shine kashi na biyu wanda suka kore ceto. Sai kashi na uku su ne Ahlus sunna wal jama'a, su kuma suka tabbatar da ceto da sharuɗansa. Suka tabbatar da ceto da sharuɗansa. Sharuɗan ceto sharuɗa ne guda biyu. Na farko ya zamana akwai izini, akwai izini na Ubangiji ya maka izini ka yi ceton, sannan kuma sai an maka izini ga wanda zaka ceta, da wanda zaka ceta. Allah kuma baya izini sai ga mai aqida, musulmi mai tauhidi gangariya, su ne ake wa izini. So da haka al-iznu min Allah, man dalla zai yashfa'u indahu illa bi idnihi. Babu wanda zai yi ceto a wajen Ubangiji sai da izinin Allah. Ba wani wanda yake da wani babban riga da wani kaza da zai, babu shi. Sharadi na farko, na biyu, wanda za a ceta din ya zama min ahli tauhid. Kai ma dole ka zama min ahli tauhid ne, saboda kafiri baya ceto ai. To kai ma zaka zama min ahli tauhid. Wala yashfa'una illa liman irtada. Allah ba zai bari a yi ceto ba sai ga wanda ya yadda da shi. Sannan kuma sai Allah ya yarda da ai ceton. Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah sai ya yarda, ya yarda da kai, ya yarda da wanda za a yi ceton. Wannan su ne wani sharuɗan ceto a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Amma kafiri ceto ba zai masa amfani ba. Ba wanda zai ceci kafiri, kamar yadda kuma kafiri ba zai ceto ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Babu su, su ba su da ceto ranar tashin alkiyama wayannan abin nan din. Fal kafir, kafiri la tanfa'uhu shafa'a. Babu kafirin da ceto za ta masa amfani. Da duk mutanen sama da ƙasa za su taru, da annabawa da kowa, su je dan a ceci kafiri, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba, ba za a ba su da, babu, ba za a yi ba. Kafiri kuma da duk abin da zai mallaka ba zai iya fansan kansa ba. Wannan ita ce ceto da sharuɗanta da ƙa'idodinta, ceto da nan tashin alkiyama. Akwai ceto na mutane, fa shahafatu inda alkhalq ala qismai. Akwai kuma ceto nan na duniya, akwai ceto da ake a nan duniya wanda mutane ne suke yi, sun kasu kashi biyu. Akwai shafa'a hasana, akwai shafa'a sayyi'a. Kun gane? A nan duniya, tun daga nan duniya ana baka haske. Akwai ceto mai kyau, akwai ceto mara kyau. Abin da ake nuna ceto shine kamun kafa, shine kamun kafa. A nan duniya akwai shi. Qur'ani ya gaya mana man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya ceto ceto mai kyau, ya taimaki wani, ya fita daga wani kangin da ba dole ya same shi da wuri ba, ko kuma ba dole ya samu biyan bukatarsa ba sai wannan ya cece shi. Duk wanda ya haka ya taimaka wani, yakul lahu nasibun minha, shi ma za a bashi lada, yana da lada, za a bashi lada. Kenan a duniya misali, kana neman aiki, ka cika sharuɗa, ka cika ƙa'idodi, a yadda ƙasa ta lalace, Idan ba wani mutum na kusa ya zo ya saka baki ba, ba za a baka aiki ba. Wannan saka bakin da zai yi akwai lada a cikinsa, amma da sharadi fa, da sharadin idan akwai applicant mutum 20, ya zama na kai kana ta sama-sama, ba ya zama na kana daga ƙasa wanda zaka ha'inci gwamnati, wanda baka iya aiki ba, baka san ka'idodin aiki ba, a nemi ceto a kanka ka je ka yi barna. Duk abin da ka yi na barna, wannan ya kullahu kiflun minha, ya zama shafa'atun sayyi'a. Kamar yashfa shafa'atan sayyi'atan ya kullahu kiflun minha. Ko kuma wani ne yake so zai sayi gida, an yi cinikin gidan an tsaya miliyan 7, kuma ba zai iya cikawa ba, shi kuma miliyan 6 ne da shi. A shigo da kai a ce ka roƙi mai gidan ya bar masa shi miliyan 6 saboda nauyin ka da ake ji, ba tare da an cutar da wancan ba, ka shigo. Wannan ceto ne mai kyau, wannan ceto ne mai kyau, ba a taɓa haƙƙin wani ba. Amma duk ceton da za a taɓa haƙƙin wani, shi kuma haramun ne. Kamar yaya haƙƙin wani? A hana wani wanda ya cancanci samun aiki, kai baka cancanta ba, a baka, wannan haramun ne. Sarki ko gwamna ko mai shari'a zai yi hukunci, wani ya yi aikata barna, ku je ku ce kuna neman alfarma a ɗauke kafa kar a hukunta shi. To wayan da ya zalunta fa, fashin da ya yi fa, kuɗin mutane da ya sata fa, barnar da yawa mutane fa. Shi yasa plea bargain wanda act ne a EFCC lokacin Obasanjo aka kawo ta. Wannan duka zalunci ce, duka zalunci ne, hanya ce da za a bar masu barna su ci gaba da barna a kanta. Wannan shafa'a sayyi'a ce aka sa ta kuma ta zama constitution. Duka wannan lalatattun abubuwa ne wanda irin ƙasa irin Najeriya da makamantansu duk akwai soyayyen abubuwan barna. Ka je prison ka ga abun mamaki. Ka je prison sai ka samu ɓarawon akuya a prison wanda ya kai shekara 3 ba fit da shi ba. Amma ga wanda ana lissafin trillion, ga matar da ana lissafin billions, a lokacin billions suna yi, yanzu tana yawo a London, tana yawo a ko'ina, ba za a kama ta ba. Ga na wanda ana reading trillion a wannan gwamnatin ma yanzu, wayanda ga sunan ana ta reading trillion. Budget na Najeriya na wata shekara, wanda 'yan Najeriya in za a isar musu da shi gyaran ya isa duk hanyoyin Najeriya ɗin nan a gyara, ya isa duk security nan da muke wahala da shi a ce babu shi a kuɗin da mutum ɗaya ya sata ko aka gani. Amma an kama shi yana AC a gurin da aka rufe shi, yana AC, ana kawo masa iyalansa, yana bacci, yana hutawa, wai za a masa shari'a. Amma barawon akwai yawa an sake shi ma, amma an sake shi. Mutumin da ya sa aka kakkashe mutane, aka kakkashe mutane, wai har dattijan jiharsa, dattijan yankinsa, wai su taso su zo presidency, wai suna cewa suna bin kadunsa. Shine wane ne Kanu ne ko waye shi? Nnamdi Kanu. Duk an san abin da ya fa. Amma ana bi kuma waɗannan dattijan tuntunin kasa an abin nan ɗinsu. Lokacin Abacha a samu irin su zo su yi irin wannan mana, su shigo bila ɗin za su fita. Ai ba za su fita ba, za a san ma inda suka yi ba. Maza sun tafi alaga tumala. Sakarci. Ka shigo bila da irin wannan sakarcin, ai ba za ka fita ba. Irin wayannan shugabannin muke nema. Duk wani sakare a yi masa sakarci. Ya kashe mutane, ya tada hankalin mutane, a samu barna. Ba ma har wasu dattijai, wasu tsofin banza su zo suna cewa wai ana bin sawu. Shafa'a sayyi'a. Shafa'a sayyi'a. Shi yasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matar da ta yi sata ko wani sahabi ne ya je neman kar a yanke mata hannu, Usama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu a kawo mana haddi, mace ta yi sata za mu yanke mata hannu. Annabi ran sai ɓaci, ya hau minbari ya ce ba ma haka. Man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Akwai masifa. To wannan akwai ceto irin wayannan a duniya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ceto mai kyau yake cewa ishfa'u tu'jaru, ku ceci mutane da suke bukatan ceton ku. Mutum ne ya shiga wani irin hali na bashi ya masa yawa, A cire masa damuwar bashin, ka je ka roƙi mutum, don Allah wane miliyan 10 da yake binka ya yi iya ƙoƙari yanzu ya samu 4 miliyan, ka yafe masa ma Allah ya baka albarka. Sai a duba girman ku, a duba kamun kafa da kuka yi, a ce an yafe masa, wannan akwai lada a ciki. Wani ne an samu kuskure tsakaninsa da mai gidansa, ku je ku nemi alfarman ceto, a ce an ba ku cetonsa, ya dawo ya ci gaba da ofis ɗinsa. Ya yi laifi, ba laifin da ya taɓa haƙoƙi ba, kuskure da kowa zai iya. A'a, wani abu ne za a saya ya kasa, a ce a nema masa ragi, ko kuma ka ce wane muna roƙo da Allah ka ceci wannan bawan Allah, ta ina da Allah saka masa 500,000 ka masa cikato. Duk wannan, duk wanda ya Allah zai ba shi lada, Ubangiji kuma zai azurta ceton kai ma a cece ka ranar tashin alkiyama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da sahabbai akan irin wa'annan. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, yana Bukhari da Muslim, hadisin Mughith da Barira. Mun san Barira baiwa ce, baiwa ce cikin ƴaƴan gidan Aisha. Tana da mijinta shi ma bawa Mughith, dama bawa sai baiwa ai. Barira baiwa Allah ce, tana da ƙwaƙwalwa, tana da kai, kyakkyawiya ce, ta da ƙoƙari, mai neman na kanta, sahabiya ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mughith shi ma bawa ne sahabi, amma bawa. Barira aka ce ta fanshi kanta. Aisha ta ce barin fanshe ki, ba ceto ba ne shi ma? Ceto ne. Aisha har dai yadda kissan ta kasance, Aisha ta fanshe ta. Yanzu Barira ta zama mai ya ko baiwa? Ta zama ya. Shari'a kuma bata yadda ɗa ya zauna ƙarƙashin bawa ba, ko bawa ya zauna ƙarƙashin ya. Ba a haka, sai da izini. Yanzu idan da Mugis ɗa ne, aibi ne a gare shi a ce matarsa baiwa ce. To in ya ga dama ce ya yadda a ci gaba da zama, babu laifi. Haka ita a matsayinta na ya, aibi ne a gare ta ce mijinta bawa ne. Ta zo mijinta da daddare tana jira ya shigo a yi hira, mai gidansa ya ce yau sai ka tafi jeji kwana 3. Mai gidanta ana zaune taran a ce an sai da shi wa wani, an sai da shi ba. Ita kuma ya ce, ana ‘yanta ta, kawai sai ta zo ta ce wallahi na sake ka. Dama ita ce ya dawo hannunta. Ta ce na sake ta, amma na sake ka, an raba auren, ni ba zan zauna da bawa ba. Wannan bawan Allah, in kun ga yadda yake yawo, ya ganta ya durƙusa, ki taimake ni, ki mai da ni, ki taimaka. Lungu-lungu yake bi, duk inda ya san za ta bi sai ya bi gurin. Naci naci. Aka ce ƙarshe da ya tabbata ma ba za ta mai da shi ba, kawai in ya san ga layin da za ta bi, kawai zai zauna ne, kawai ya ganta, kawai in ya ganta ta wuce, kawai shi kenan hankalin sai kwanta ya tashi ya tafi. Layi layi, lungu lungu, ko za ta gan shi ta tausaya masa. Ƙarshe Annabi da ya ga yadda wannan bawan Allah yake shan wahala a kanta, sai ce a kira su duka. Yanzu za a yi ceto ko? Annabi zai ci zai ceto ga Mughith. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su. Ceto ke, kin ga fa halin da wannan bawan Allah yake ciki. Kin ga ga irin halin da yake ciki. Raja'ti, law raja'ti, me yasa ba za ki mai da shi ba? Kun ga yake nuna shika a hannunta yake. Ita ta rabu da shi, me yasa ba za ki dawo da shi ba? Ta yi shiru. Yanzu an zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahabbai kenan. Wallahi bi za ta yi. In dai umarni ne bi, sai ta ce a tamurni ya Rasulullah, umarni kake bani ne ya manzon Allah? Kaga in umarni ne an wuce gurin. Sahabi, in umarni ne an wuce gurin. Sai Annabi ce innama ana ashfa, ba umarni nake miki ba, ni dai ina neman ceto ne a gare shi. Qalat la hajata li fihi, tace in ko shawari na kake nema, neman cetonsa ba umarni kake min ba, ba na bukatarsa, ina ya ai sai da ƙwarya tafi ƙwarya, ba a auren dole. Annabi ya so abin, amma ba za a shiga haƙƙinta ba. Ina ga masu tilasta ‘ya'yansu a musu auren dole, ina ga wanda ‘yarka ta kawo mijin da babu laifi a addininsa, saboda wani matsalanka da wasu da su ta gefe, ka zo ka hana ‘yarka auren abin da ta gani zai zama mata alkhairi. Ita aka bata, Ta amince maka. Musamman da zamani yake ta caccanjawa ɗin nan. Ba a auren dole. In ko ka hana ta kaje ka auren mata da wanda kai kake so, irin su ne ake kawo lalacewa al'umma, fatattaka al'umma, da samun ƴaƴan da ba su da iyaye, da samun ƴaƴan da iyayensu sun watsar da su. Ta annabi bai mata auren dole ba. Kuma ku duba annabi baya dictatorship a wanda suke ƙarƙashin sa, babu kama karya. Ku duba fa, a gidansa aka yanta ta fa. Iyalin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ta biya kuɗin yancin ta fa, amma ya ce a'a, ba umarni nake miki ba, shawari ne, ceto nake nema. Tace in dai ceto ne bana bukatan sa. Abdullahi dan Abbas hankalinsa ya tashi, sai yana haka, Abdullahi dan Abbas yana haka. Yanzu wannan binta yake mace? Yanzu kake bin mace? Akwai yaushe ana samu, har zamani annabi gashi ana samu irin su Mughith. Sannan a zamani annabi sahabbai akwai mazaje wayanda za su yi mamaki, mace zaka je kana ta binta, kamar yadda namiji ma shi zaki ta bin namiji kamar shi kadai ne autan maza a duniya. In ba ku dai za ki watsar da shi mana, kai ma in kaga tana maka wani abu watsar da ita ka je ka nemi wata mana. Shi da Abdullahi Abbas yayi haka ya ce lungu lungu fa manzo Allah yake bi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya kai Ibnu Abbas, ata'ajabu min hubbi Mughithin bi Barirata? Yanzu kana mamakin bala'in son da yake mata? Wa min bughdi Barirata, wa min bughdi Bariratu Mughithan, da kuma yadda Barira take kyamarsa, yana bala'in son ta, duk tana masifar kin son abin kinsa. Yanzu kana wannan mamaki? Jarabawa ce, kai addu'a kar Allah jefa ka cikin wannan jarabawa, kar ka shiga jarabawa. Akwai irin wannan jarabawan ai, akwai har a yanzu ana samu. Wani saurayi ya zo muka yi ta bugawa, ƙarshe kawai nace masa kar ka yadda sai ka aure. To ya zaka masa, ya kai da shi duk inda zaka bashi uzuri yaki. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wai ce wai idan ya zauna ya ce wallahi malam ka san matsalan, sai na yi zuciyata ta cire abun. Ya ce wallahi wata na zauna sai in ji lu ne haka, sai in ga kamar ita ce a gabana. Ka duba don Allah, don Allah wannan zaka ce kar yi, zaka ce ba yadda zaka yi. Allah ka tsare mu daga irin wannan. Komai ana yin sa sai zai duk abin da kake son sa ka sa a rai, akwai lokacin da circumstances za su yi sa ka ajiye shi a gefe, shikenan ka huta. Amma kuma ka so shi da amana, ka so shi da gaskiya. In ko baka yi haka ba, to lokacin da ya rabu da kai zaka yi halaka, zaka yi shiga tashin hankali, depression, waye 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 zaka samu. To kaga wannan wani nau'i ne na ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana shi. Sai yanzu maganar da muke, mu dawo cikin maudu'i. Waɗannan kashi na cetuttuka da muka faɗa, wanda ‘yan adam ma za su yi ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu ceto. Allah ka azurta mu da ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkan nau'ukansa. To nan ai ana tabbatar mana a wannan gaban, ai Imam Tahawi yana tabbatar mana ceto na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wa shafa'atu allati dakaraha lahum haqqun, shan da shi kadai ne zai wannan ceton. To cetuttukan da Annabi zai yi, akwai wanda shi kadai ne yake banta da su, to su ne za mu faɗi nau'ukan su. Wannan nau'uka ne da yawa, wajen kashi 7 ko 8, amma dai galibi an fi takaita su a kashi guda 4 ko guda 5. Zan faɗe su yanzu. Ceto ceto wanda an keɓance shi da Annabi shi kadai. Kashi na farko, na ɗaya, ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ga mutane duniya gaba ɗaya, mutanen duniya gaba ɗaya, shine shafa'atu sallallahu alaihi wasallam li ahli al-mawqif, ga mutanen da suke sai a mawqif, a mahshar, ranan kiyama, dandalin farfajiyan kiyama. Kowa yana tsaye yana cikin bala'i da masifa. Rana ta zo kusa da kwakwalen mutane, ƙwaƙwalwa na ta farfasa, gumi ya haɗe mutane, wani zuwa kunne, wani zuwa wuya, wani ya kere shi gaba ɗaya. Ana cikin tashin hankali, ɓacin rai da damuwa ana cikinta. Su kowa da cinkoso ya yi tsanani. Yanzu masallacin nan ma members ɗin kwamiti ne na ga suna ta mitin cewa yanzu azumi in ya zo, fankokin nan in ba wuta a ce ba duka ne suke aiki ba, akwai tashin hankali a ɗan zaman da za a yi, ba ma batsuwa ake ba, akwai tashin hankali da damuwa na zafi. Tsoron kiyama fa, Sai nan tashin alkiyama, ranar su kusa. Mutanen farfajiyar kiyama kowa yana neman a musu ceto. Har dan wuta fa yana so shi da wannan wahalar tsayuwan gara a ce an masa hukuncin wuta ya tafi wuta. To ina ga dan aljanna? Ina ga wanda shi dama yayi wa Allah na ƙwarai, wanda wai shi an sassauta masa a lokacin taron, ana samun sassauci shi saboda ayyukansa na ƙwarai. In har dan wuta ma yana so a je a kai shi wutansa shi fi masa alkhairi, to ina ga dan aljanna da shi dole za a samu sassauci. To nan gurin ne za a tashi al'ummar gaba ɗaya a cikin halin da take ciki a tafi wajen annabawan Allah. Sai an karata annabawan Allah kakaf, za a tafi zuwa ga annabi Nuhu, ya ce ina da uzuri, ina da uzuri, an yi kaza, an yi kaza. A zuwa wajen Annabi Musa ya ba da uzuri, ya ce ba zan iya zuwa gurin Allah ba, na taɓa masa kuskure. A tafi wajen annabi Isa, shi ma ya ba da uzuri, ce ana bauta min, wasu suna min kaza, suna min kaza. Har a taho zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce ana laha, ana laha, ana laha, dama ta wace, ta wace, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai tashi ya ce ku tsaya, ku tsaya gurin barin je. Ya tafi wajen Ubangiji. To ku tsaya ku duba yadda sifan da zai zo gurin Ubangiji, kasancewa duk wani dan bid'a da yake sakarci game da shehunnansa bai san girman Allah ba ne. Wa ma qadarullah haqqa qadari, ma qadarullah haqqa qadari. Wallahi ba sa girmama Allah ne. Barka ce wani shehi zai iya kaza, wani shehi zai iya kaza. A duniya ma bai yi wa kansa ba, sai a lahira. A lahiran ma kuma wani zai yi wa. Annabi fa idan ya je zai sallallahu alaihi wasallam zai zube a gaban Allah. An ce zai yi kalmomin da bai taɓa yin su ba a rayuwarsa, a duniyar da ke bai taɓa yin kalmomin da ba. Ubangiji zai masa ilhaman wannan kalmomin, wani irin yabo da zai wa Ubangiji. Kuma yaushe yana zube ba zai daga gaban Allah, kansa a ƙasa. Ubangiji fa ake magana. Bari ku ji mai Allah zai gaya masa. Daga kanka. Wanda za ce daga kanka ya zo ya kaskantar, ya kankan da kai a gaban Allah kenan. Ka san bala'in yayi bala'i. A ce daga kanka. Roki za a baka. Nemi ceton za a maka, za a baka ceton. Ubangiji dama ya san me zo yi. Sal tu'ta washfa tushaffa. Ka nemi ceton za a baka. Hadisin Bukhari da Muslim. Bayan yayi addu'o'i, an yi istizani. Duk fa sai yayi wannan introduction din, ba da kawai daga ya zo a ce an baka ba, a'a sai an yi wannan. Yayi sujjada, yayi addu'a, ya girmama Allah, yayi tawassuli da sunan Allah da sifofinsa, sannan a ce an baka ceto. To wannan lokacin ne Ubangiji zai ce ku je ku. Yace za mu zo mu muku hisabi. Za a yi alfasul, za a raba gardama. ‘Yan wuta su tafi wuta, ‘yan aljanna su tafi, za a zo a yi ɗin. Je kaya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To nan gurin sai Ubangiji ya taho. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. To nan ne za a zo, haka Allah zai zo da mala'iku, ya taho da mala'iku. Wannan ya tabbatar da wannan sifa din, da irin sifan da ta dace da shi. Ba mu santa ba, amma mun yadda Ubangiji zai zo, zai zo kuma da mala'iku. Shi yasa a wani guri Ubangiji ke cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin, ko mene min al-ghamami wal mala'ikatu. Yanzu wanda za su yi tawili, wanda za su yi tawili su ce laysa min sifatin Allah tabaaraka wa ta'ala al-maji al-ityan, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu wa huwa al-fa'il. In ka kore na Ubangiji wal mala'ikatu fa ya zaka yi wannan wawu din ta mai al mala'ikatu ya take? Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Na'am. Hal yanzuruna ay hal yantadhiru ha'ula'i al mu'aniduna al kafirun, hal yantazirun ba'da qiyam al adillati al bayyina lahum Bayan an musu hal yantazirun ay ya'tiyahumullahu fi zulalin, Ubangiji ya zo musu fi zulalin min as-sahab ranar tashin alkiyama domin ya musu hisabi, wal mala'ikatu, azo da mala'iku layi layi, wa qudiya al-amru, nan ne fa za a yi hukunci. Wannan shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, shine za a zo a yi wannan aiki ne. To wannan ceto din da za a raba gardama tsakanin halittu, fasul bainal khalaiq, kowa ya kama san matsayinsa. Wannan ita ce maqamun azim sharrafa Allah bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wanda Allah yake faɗa daraja da aka ba annabi, aka zaɓe ba a ba kowa ba. Wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Wannan ita ce maqaman mahmudan, babu wanda yake da ita sai shi kadai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce maqaman mahmudan, li'annahu yahmaduhu alaihi al-awwaluna wal akhirun. Maqaman mahmudan guri ne na kowa ya gode wa annabi. Saboda me? Al-awwaluna wal akhirun, tun farkon duniya, annabi Adam da duk jama'arsa, annabi Musa da jama'arsa, annabi Isa da jama'arsa, annabi Luqman da jama'arsa, annabi Lut, dukkan su sun ce muna jinjina, muna godiya ya Rasulullah. Anan ne fallansu za ta bayyana a wajen a tashin alfarfajiyan kiyama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine ceto, wannan shine ceto na ɗaya da wanda ba wanda zai yi shi. To sai ceto na biyu. Ceto na biyu shi ma annabi ne shi kaɗai zai yi ga 'yan aljanna da su shiga aljanna. Ba wanda ya isa sai shi kadai. 'Yan aljanna su shiga aljanna. Domin na farko annabi shine farkon wanda zai shiga aljanna. Ku sani wannan girman da Allah ya ba wa al'ummar mu. Duk duniya ba da shiga aljanna sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi zai fara shiga. Sai annabawa. Sannan duk al'umman duniya sai sun jira sai al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ta shiga aljanna, sannan su su shiga. Sai sun shiga. Amma ka zo ka yi wasa da bin annabi, ka yi wasa da bin bawan Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun san ƴan wuta direct suke shiga wuta. Ƴan wuta su ba tsayawa. Amma dan aljanna in ya zo bakin ƙofa yake tsayawa. Haka Qur'ani ma ya faɗa. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat. Su daga sun zo automatic ne, kamar irin ƙofa mai abin nan, hatta idza ja'uha futihat, za ta buɗe ne sai pop sai su fada ciki. Amma shi mumini, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat, ay wa shufi'a lahum bidukhuliha wa futihat. Alwawu wannan gurin wawul hal ne, za su zo su tsaya ne, sannan sai a musu ceto na shiga, sannan sai su shiga. Annabi har ƙarshen ɗan aljanna sai da ya gama na al'ummansa. Ƙarshen ɗan aljanna na al'ummansa, ina ga mun karanta shi a nan aiko? Mun karanta shi a nan. Masu manya-manyan zunubai, masu ahalul kaba'ir, waɗanda su aqida su tana da kyau amma kuma sun saba wa Allah da manyan zunubai, za a sa su a wuta. In an sa su a wuta za a yi ta fitar da su group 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 group, duk a gama fitar da su, saura mutum ɗaya shine na ƙarshe. Kai, mutum ɗaya shine na ƙarshe. Annabi ba da labarinsa, ya ce shi in ya zo fita ta baya baya zai fita, ba zai iya juyawa ya kalli aljanna ba. Ya fito gashi yanzu yana kallon wuta, ga duk jama'a kuma sun shiga. Sai Ubangiji ya ce masa wani wata riwaya, je ka shiga aljanna. Sai ya taho sai ya ga kamar aljannan ta cika. Sai da ya ce wala Allah ta cika aljannan, aljannan nan ta cika. Wani guri kuma aka ce fiskansa tana ta kallon wuta, hayakin wuta da zafin wuta da tartsatsin wuta yana ƙona shi, yana jin zafi. Sai ya ga Ubangiji, kuma lallai an ce masa shi aljanna zai shiga. Ya ce ya Allah, kai wannan bala'in yanzu ni ba zan zama mutum banza ba. Haka zai gaya wa Allah. Shi yasa duk lokacin da kake da kuskure gurin Ubangiji, yi kuka, ka nuna kai mutumin banza ne, baka kyauta ba. Yace ni ba zan zama ashqan nas ba, yanzu duk duniya a ce tare muka shiga wutan nan, amma kowa ya fita, ni ne na ƙarshe, ni ma fiska na an ki a juya min wajen aljanna in ke kallanta. Ya Ubangiji, ka taimaka min, ina roƙonka ka juya fiska na in ga aljanna. Na sai Allah ce to in na maka ba za ka sake tambaya ba. Ce ah, na kalli aljanna ka ai an wuce, ko nan ka tsaye da ni ai an gama. Sai Allah ya juya fiskarsa, sai a cire waccan azaba na wutan, sai ya bar jin ƙanshin aljanna.
Yana fara jin ƙanshi sai ce ya Allah ka ɗan sa in matsa kusa mana. Ya ce a'a, ba mu yi haka da kai ba. Ai yadda muka yi da kai kace wannan zafin kace kar ai ce ai Allah kai ne kaza, kai ne kaza, ce to ku tura shi. Sai a tura a zo bakin kusa da aljanna. Ce amma fa in ka je ba za ka sake roƙo ba. Ce ba zan sake in je bakin aljanna. Sake tura shi, yana zuwa a nuna masa abubuwan cike, ce ya Ubangiji me yasa ba za ka shigar da ni? Ce kai kana da musu. Yace in kai wannan, in na maka wannan ba za ka kai, ba zan sake ba. A to dan aljanna bai ba a fishi da shi ai. A riga an yadda da shi. To sai ya ƙara kuma tambaya na uku, sai Ubangiji ya masa dariya. A khalas, Ubangiji zai masa dariya da nassin hadisi. Wani waje har tambaya yi, ya ce ni kake wa dariya Allah? Allah wani hadisi wani abin nan. Tadhaku li ya rab. To Ubangiji kuma ya maka dariya har kiyaman ta ba za ka tafi, shikenan ka rabauta. Idan Allah ya yarda da kai babu fishi kuma da kai. To annabi yana ba da labarin nan, yana labarta wa sahabbai. To lokacin da Ubangiji ya masa dariya, Ubangiji zai ce masa idhab fadkhulil janna, je ka shiga aljanna, fa inna laka mithlu dunya wa ashru amsalha. Aljannan ka girmanta kwatankwacin duniya ne, sannan kuma an ninka maka ita sau 10. Ku kafa na ƙarshen fitowa daga wuta, aljannarsa kamar duniya kuma an ninka ta sau 10. Ina a ce kuma kana yan kusa kusa yan aljanna ne. Ku tuna duniyar nan fa yadda ake ta neman ta fa. Gida 50 by 50 fa rabin sa in ka samu ka riƙa saka shi a social media. Ko mata guda ɗaya kana yi, ana a yi shekara 3 ana shirya mata, wai za a yi aure shekara 3, wani ma ce shekara 6 kana tattali mata ɗaya. Can kuma mata ne kaca-kaca. To za a samu wannan ceto ɗin, shine ceto na biyu. ‘Yan aljanna za su tsaya bakin aljannarsu, annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo yayi magiya gaban Ubangiji, Ubangiji ya sa a buɗe musu sai su ga aljanna. Na'am, ceto na uku shine ceto da za a yi wa ‘yan aljanna. Yanzu ba sun shiga aljanna ba? To ceton da za a yi ‘yan aljanna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ya ce a ƙara musu darajar aljanna din. In kana da mai hawa 10 a ce America da hawa 150. Annabi an bashi wannan. Da ceton annabi, Allah ka arzuta mu cikin ceton annabi. Annabi zai roƙa wa mutane a saka su cikin wannan ceto din. Sai kuma ceto na gaba, ceto na huɗu, to amma wannan ceton da annabi da bayinsa duk suna ciki. Shine ceto ga ahlul kaba'ir, masu manyan laifuka, kamar yadda wannan bawan Allah da muka faɗa da su na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ce wasu tun kafin shiga wuta din ga zunubai masu yawa sun taru, wasu tun kafin wasu su zo su nema musu ceto a gaban Allah, mutanen da ba su da taurin kai a duniya, mutane masu saukin kai wanda ba sa musu, wanda an kira su aka musu fada za su ce ayi haƙuri mun karɓi uzuri. Duk mutumin da baya karɓan uzuri a duniya, a lahira ba zai, a lahira zai tabi. A duniya ka zama wanda in aka maka fada ka ce ayya ban kyauta ba, dan ba wanda zai maka fada sai yana son ka. Ba wanda zai ce me yasa ka aikata kaza, me yasa kai kaza, sai ka ce a ban kyauta ba, ban kyauta ba. In an ce me ya uzurinka kuma, dan sai ka bayar. Amma duk wanda zai ma fada, to in ka zo lahira Ubangiji zai kawo maka zunubanka, zuba maka su iya kallonka. Allah ya ce ga zunubanka fa. Ya ce ya Ubangiji ai kawai yanzu kan gane a gaban ka, duk sai yadda kai da ni, nawa ne ba musu ko ɗaya, na mutu kawai na lalace. Sai Ubangiji ya ce ai wannan ya san girma na, ya san girman Allah, baya musu. A canja zunuban nan duk su zama alkhairi, ya kai shi gidan aljanna. Wani tun kafin a zo daga nan. Allah ka azurta mu da duk nau'i na ceto. To wasu kuma suna gurin za su tafi wutan fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ya Allah wayannan gungun abana, sai ya ce ai can da su. To amma masu tauhidi, masu aqida, dole ya zama kana da aqida. In baka da aqida dama wannan kan babu, kai in ka shiga ba za ka fita ba. Wasu tun kafin shiga wutan za a ce su a wuce. Wani ɗansa ne zai zo, wani malaminsa, wani shehinsa, wani mutumin kirki, su wato duk ai ta ceto, ai ta ceto, Allah zai ta bayarwa. Yani to wasu kuma har sai bayan sun shiga wutan, wasu har sai bayan sun shiga wuta, wani ya gani cewa wane na gani a wuta, ya Ubangiji wane na? Ubangiji ce to a cire masa shi. Wane wane, annabi sa a cire wasu.
To wannan nau'in akwai ishtiraki, shi yasa amma akwai waɗanda suke inkarin wannan kamar Jahmiya da Khawarij da Mu'tazila da sauransu, suna kore wannan, wallahu ta'ala alam. Sai kashi na biyar shine na ƙarshe, wannan ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake banta, shi kadai ne aka bawa. Babu kafirin da za a cece shi. Duk wanda ya mutu yana kafiri, babu wanda za a cece shi. Amma akwai guda ɗaya, akwai guda ɗaya, shine Abu Talib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ya mutu akan shirka, ya mutu akan addinin Abdul Muttalib, wanda Annabi ya yi ta bujuro masa ya karɓa, bai karɓa ba, ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib, ya kuma yi da su haka, ya ce ala millata wa mata ala zalik fasara min ahli an-nar al-khalidin fiha, zai dawwama a cikin wuta. To sai dai Ubangiji ya ba wa Annabi cetonsa na za a sassauta masa azaba. Wanda wannan babu kuma wanda aka yi wa wannan kwata-kwata sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai akan Abu Talib, saboda Abu Talib ya ba wa Annabi kariya, ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallam da duk abin da ake taimako ya yi masa. Shi sa duk wanda ya taimaka maka, duk wanda ya taimaki rayuwarka, ya jawo ka a jiki, ya mai da kai mutum, ya zama da kullun yana maka irshadi ga yadda za ka yi, ka zama kaza, kar ka zama kaza. A wajen aiki ne, a wajen sana'a ne, matarka ce da ka aure ta ka zama mentor ɗinta, ka mai da ita mutum ta ɓangaren shawarwari da sai ta kwakwalanta. A'a, kai ma matarka ce ya zama ka sa akwai matar da take falala akan mijinta. Wani mijin soko ne, sai ga matarsa ne duk ta mai da shi mutum, ta saita shi. To wallahi ka ɗauke ta, ka mutunta ta, ka kimanta ta, ka riƙe ta hannu biyu sai inda ƙarfin ka ya ƙare a kanta. Kake tuna falala, kar ka zama butulu. Allah Ubangiji mana tawfiki. Ina ga za mu dakata a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha.